Hayya ala salah, ka yi kuskure, domin ba a ji aman sautin ha'un a ƙarshe ba. Saboda haka ce sala kawai, as-sala wata ma'ana ce can daban wadda za mu yi bayanin ta akan ta. Idan ka ce hayya ala salah, to sautin ha'un ya fito, to sallah kake ne. To me ma'anar ta farko? Da ka san abin da kake faɗi, wallahi da baka ƙara kiran sallah ba har ka mutu ka koma ma Allah, ba ka ƙara kiran sallah in dai baka gyara ba. Domin ma'anar hayya ala salah babu ha'un ƙarshe. Ku taho zuwa wuta shine kace ku taho zuwa wutar jahannama. Yanzu wallahi as-sala ba as-sala aliful maqsura ƙarshe, wallahi ma'anar shi wuta. Wuta, inna lillahi. Mutane da yawa suna kiran mutane zuwa wuta, wallahi ba sani lada ne da yawa. So da haka sai ka haɗu wannan ha'un din. Hayya ala salah, wannan ɗin ya an ji haɗin, amma suka ce sala a ɗin sai ya bi amun speaker ya yi da wucewa ya sura ne. Eh, to wannan kuskure ne. To sai wasu kuskure na biyu shine wanda suke cewa salat, hayya ala salat, shi ma wannan kuskure ne. Har wurin tare ya kama kuskure ne. Ko ka ji wani balarabe ya yi kuskure ne. Yes. Daidai din shine ita ha'un marbuta idan an tsaya a kanta ana maida ta ne ha'u sakina, ana cewa as-salah, al-iqama, al-qari'ah, mal-qari'ah. Kaka ce al-qari'at, mal-qari'at, ma adraka mal-qari'at, kai kanka ka san ba daidai kake ba. So wannan shi ke nan game da hayya ala salah. Sai hayya ala falah. Hayya ala falah shi kuma lafazin ha'un na ƙarshe nan ne babban matsalar da yawa daga cikin mutane. Za ka ga sun ce hayya ala falah, su ma ba sa ha'un marbuta ba, ba sa ha'un ba. To in ba a sa ha'un marbuta ba, ba a kuma sa ha'un ba, aka ce fala, ma'anar shi ku taho zuwa ga ba komi, ku taho zuwa ga ba komi. In kuma aka sa ha'un marbuta maimakon ha'un, sai aka sa ha'un marbuta aka ce hayya alal falah, kamar salah, shi ma aka ce falah, to nan kuma ma'anar shi ku taho zuwa daji. Alfalatu daji kenan. Eh, kaga akwai matsala kenan. To wane ne daidai? Shine ƙarshe a samu lafazin ha'un. Hayya alal falah, hayya alal falah. Nan tsakiyar makogwaro take towa. In ka san baka iya hiddo ta nan, nan kake hiddo ta, to ka daina kiran sallah sai ka iya, dan kana kiran mutane daji baka sani wallahi. To sai to hayya ala salah al falah, zan maimaita kurakuran su. Na farko ba a cewa hayya, na biyu ba a cewa hayya, sai dai hayya. Na uku ita ya din ba a janta, ba a cewa hayya. Sannan ainun tsakiyar makogoro, ala sadun da ba sinun ba. Sannan salah ha'un marbuta ce, ba za ka ce salah kai ta ja ba kawai, ba ha'un ƙarshe, ka kira mutane wuta kenan. Sai hayya alal falah, falah ba za ka ce falah kamar yadda ka ce salah ba, kuma ba za ka ce fala ba, ba tare da ka sa ha'un ba. To wane ne daidai? Hayya alal falah shine daidai. To akwai masu wani kuskure na kakale yan zamani, wai saboda suna kwaikwayon wasu Larabawa da suke kiran sallah, za su yi shi daidai, amma kakalan kuma sai ya ɗan ɓata abu. Aka ji sun ce hayya alal falah, falah, Ha ɗin wata fataha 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 haka. An taɓa jin wannan? Yau wani ne ya san akwai shi hannun gari na taɓa ji. Maimakon ka ce hayya alal falah, har ka ɗaure shi tsaf ya ɗauru, to ka tsaya nan. Amma bayan ka ɗaure kuma kai fataha, ka ɓata. Hayy, za ka ji sun ce hayya alal falah. Allah sauke. To sai to mun gama da hayya alal salah, hayya alal falah, sai la ilaha illallah. Eh, bari mu ida la ilaha wa Allahu akbar, Allahu akbar, ko wannan bayanin sai ya gabata. To sai Allah, la ilaha illallah, la ila, ana jan ladin ba laifi dan ka jata ko harka shidda ne ba laifi. La ila kakka ja tafiye da harka biyu zuwa uku. Sai ha kakka tsaya a kanta, ka yi irin wancan kuskure na ashhadu an la ilaha illallah, ko kakka yi haka ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ka wuce kawai. Kuma kakka ce ha la ilaha, kuma kakka ce la ilaha illallah, ka jata. Kakka ce la ilaha illallah, wannan duk kuskure ne. Sannan ƙarshe kakka ce la, kakka ce la, kakka ce la, sai dai ka ce lo, la ilaha illallah. Illa la ɗin ta farko ba ta da kaurarawa, ta biyu tana da kaurarawa. Illallah, daga rashin kaurarawa, daga istifal zuwa kaurarawa, mun gane ko, zuwa istila. La ilaha illallah. Wannan su ne wasu daga cikin kurakurai na yi da baki wajen kiran sallah. Akwai wasu kurakuran wanda ba su shafi karanta kiran sallah ba, kamar misali karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ladan ya gama kiran sallah. Malamai sun yi saɓani. Sheikh Nasiru Albani shi a ra'ayin shi yana ganin cewa shi mai sauraron kiran sallah shine zai maimaita abin da ladan yake faɗa, kuma in an gama shi zai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da hadisi ya zo, banda mai kiran sallah. Wasu kuma suna ganin cewa mai kiran sallah ma zai iya yin salatin kuma ya yi addu'a. To amma dai dukkanin su sun haɗu akan cewa ba a ce mai kiran sallah ya bayyana ba. Yana da cikin bidiyoyin da ake yi, mutum zai gama kiran sallah sai ka je yana Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, in ya gama kuma sai ka je ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, duk ana jin shi a microphone. Wannan kuskure ne wallahi. Shi fa wannan microphone ɗin, kakka manta, yana kai sautin ka fa wurare daban-daban. Sadda wani ya ji zai ɗauka shin hakan addini ne, shi ma da ya je zai maimaita wannan kuskuren. Shi za ka lura da kyau in kana kiran sallah, duk abin da ba daidai ba ka nisance shi, saboda wasu suna kwaikwayon ka su koyi addini ta hanyar ka, saboda kai amintacce ne, sun san ba za ka yi bida'a ba. To Annabi ya ce kai ladan amintacce ne, kuma za ka zo ka ci amana ka kawo mashi bida'a cikin kiran sallar shi, ba daidai ba ne ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka yana daga cikin wannan kurakuran wannan salatin da suke yi. Yana daga cikin kurakurai wanda shi ya shafi karantawar masu kiran sallah, suna yin talhini da kuma ainihin abin nan tafriti a cikin kiran sallarsu. Talhin shine rera kiran sallah da salo irin na waƙa, kuma waƙar irin wacce ta wuce iyaka. Za ka ji mutum ya ce hayya alal falah, Kun ga yadda ne haka Sheikh bin Baz ya ce wallahi wasu in suna wannan kuskuren har mai alwala sai je ya yi alwala ya dawo bai gama masu gama ba. Suna nan suna da lalacewa bisa shaye-shaye. Wannan kuskure ne da ya shigo mana a wannan zamani. Ba kai mai kiran sallah, duk da an yadda ka ja don sautin ya tafi nesa, to ka kiyaye maddu tashbih ta ishe ka, harka shidda zuwa takwas ya ishe ka. Misali, hayya ala salah, hayya ala falah, Da iri ba. Amma hayya ala salat, wannan shine kuskuren. So ina ga yanzu sai mu karanta kiran sallar tun daga farko har zuwa ƙarshe, kowa ya ji shi yadda yake daidai. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wannan a taƙaice, wannan na ɗan yi mana shi ba wai na rerawa ba sosai irin yadda Larabawa ke. In kana so ka yi irin na Larabawa, sai ka je ka samu kiran salloli da yawa da ake yi musajjalat, sai ka saurara. Wannan zai taimaka ka karya sautin ya yi daɗi sosai, saboda kiran sallah kamar da ake rera Alkur'ani da murya mai daɗi a samu lada, shi ma kiran sallah ana so ya karanta shi a rera shi da murya mai daɗi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Bilal huwa anda saut, shi mai murya ce wadda take mai daɗi kuma mai tashi sosai. So kamar yadda muka ji wannan, dama su ne kaɗan daga cikin kurakuran da muka yi niyyar ainihin tattaunawa a kansu. Yadda aka yi bayani akan kurakuran kiran sallah, haka na iƙama suke. Ɗan bambance-bambancen kawai shine a wajen kiran sa iƙama wasu suna cewa qad qamatis sala sau ɗaya, kuskure ne, daidan shine sau biyu. Ko mun yi wannan magana da farko. Sannan wajen qad qamatis sala, wasu suna cewa qad qamatus sala, kuskure ne. Wanda ya faɗa haka da gani bai yi nahawu ba ko bai san lugha ba, domin qad qamat, qamat fi'l madin ne mabniyun ala al-fath, wannan ta'un ɗin ta'u ta'nith ce.